Alhamdulillah, ni ma na yi mamakin jin wannan labari, wanda kowa ya ji haka ne, ji an ce wata jarida ta online an baza wannan. Na farko dai, ni a amfani da kalmar sulhu ma tsakanina da Rabi'u, ai sai dai wanda bai fahimci rayuwa ba. Ai masu sulhu shi ne wanda suke rigima a tsakaninsu ko suke jayayya. Babu jayayya, babu rigima tsakanina da ɗan uwana da Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka wani tsammanin ma wani zai wani sulhu bai taso ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu wannan magana, ba wanda min ita, shi bai min ba, ni ban masa ba, wani bai zo min ita ba. Cewa muna tattauna wai haɗewa, muna ta jin da wanda suke yunƙuri na cewa a zo a haɗu. Mu magana haɗin kai tana nan a kowane lokaci. Kuskuren da mutane suke shi ne in ɗauka harkar jam'iyya gaba ce ko rigima. Yana ra'ayinsa, ina ra'ayina. Tun muna da jam'iyyu daban-daban muna magana da juna, ba shi kaɗai ba ma, da Ganduje da Kabiru Gaya, mu huɗun nan tsaffin gwamnonin Kano. Ba wanda ba na gaisa da shi, ba wanda mun haɗu da za mu gaisa, ba wata rigima tsakaninmu. Amma dai maganar wai ni da Rabi'u Kwankwaso muna magana na yiwuwar haɗewa a jam'iyya ɗaya, wannan magana babu ita, ba a yi ta da ni ba, ban san ta.
To amma ranke daɗe, me kake gani ya kawo wannan hasashe, tun da dai kamar yadda ake cewa idan babu rami me zai kawo a hankali da rami?
To, shi wanda ya fito da labarin wataƙila shi zai faɗi me ya haddasa labarin. Ai kamar yadda na gaya ma, ni babu wani abu da zan yi gini a kansa in ce ko shi ne ya haifar da wannan labarin. Ta yiwu wasu ganin cewa muna duk sanda muka haɗu muna gaisa cikin mutunci, jama'a ta da jama'a sa muna girmama juna. Ta yiwu irin wannan hangen ne, duk da mu kan biyu dai ba mu haɗu ba. Amma duk inda muka haɗu da Rabi'u Musa Kwankwaso za mu gaisa a barkwanci, kuma mutanenmu ban taɓa jin cewa ana da wata rigima ba. Zancen saɓanin jam'iyya, saɓanin fahimta ne da ra'ayi, wannan har duniya su tashi za a yi ta samu tsakanin mutane. Amma wannan ba yana nufin gaba da rigima a tsakanin bare har wani ya zancen wani sulhu. Ina taƙaita magana ne kawai da jam'iyya. Jam'iyya ko da kowa yana tasa, za a girmama juna, za a kuma mutunta juna. Wannan shi ne tsakanina da shi da kuma duk waɗanda suke shugabanci.
Ba ina saƙon Sardauna ga masoya da magoya baya, musamman wannan raɗe-raɗi da aka ji?
To, ni saƙona shi ne mutane su gaba da haƙuri da al'amari da yin addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari a jihar mu da ƙasa baki ɗaya a kowane lokaci, a kowane mataki. Abin da mu muka sa a gaba kenan. Duk jam'iyyar ma da muka tsinci kanmu, rigimar da muke yi kuma shine damuwar kowa, ko ya kamata ta zama damuwar kowa. Me za mu yi mu ba da gudunmawa a samar da shugabanci na gari a cikin al'umma? Me za mu yi mu tabbatar da zaman lafiya a cikin al'umma? Kuma kowace irin jam'iyya ma mutum yake, wannan shi kamata ya zama shine burinsa a kowane.